9 zuwa kusan azahar, ƙailula ke kira. Annabawan Allah suna wannan baccin da sahabbai, kuma yana ƙara wa mutum basira da hikima, musamman yara, kamar ran da ba su je makaranta ba, a sa su yi bacci daga ƙarfe 10 har zuwa 11, 12. Azahar yana yata da su, ko kuma barci tsakanin azahar da la'asar. Ai kaga lokaci ne na kailula. Saboda haka lokaci barci yana da kyau. Ala Nura, ka ɗauki karatu kawai. Wannan na masallaci ne na officers. Saboda haka ba zai yiwu ba ka riƙe yin bacci kullum. Akwai wasu masu yin bacci, so ya kamata a yi masu nasiha. Za ka ga mutum talaka ne, ƙaramin ma'aikaci, ƙaramin ɗan kasuwa, wani ma aiki yake nema, amma baccin da yake yi, ko kai da kake da aiki baka saka yi ba, duk ya shirga bacci kawai. To irin wannan yawan barcin, kamata ya ce kana da wani canji Access Bank, ko kana da wani fenco mai kauri, ko kana da wasu gidaje a Kuje, duk shekara ka karɓi haya. In ba haka ba, wannan barci ba naka ba ne. Sai ka yi shi lokaci zuwa lokaci, ka tashi ka nema. A wajen nema mutane da yawa suka yi dace, Allah kuwa, a wannan duniya. Ka fara nema ba san ka ba, ƙarshe ka ga ka samu a dalilin sana'anka ko aikinka ko kamfanin. Five guda nawa ba ni huɗu in watsa wannan daren za a yi ta kul. Tana da side effect. Idan kana yawan shan shi, ta zo da tsotsayi, wallahi za ta maka illa. Ka kalli direbobi mana da ba su bacci saboda su je gari su ɗebo kaya su kai mutane. Baka ga yadda suke karewa ba? Sai gaji mutum ya shiga gada ko ya shiga jeji. Bai jima ba wani babban mutum ya ce mini sun taso daga Ilori sun zo Kaduna, za zuwa Abuja. Da suka kama hanyar Kaduna, ba a wuce kilomita 5 ba, sai ya gane direban na bacci. Sai ce, "Kai, tsaya, tsaya." Sai ce to, sai ya tsaya. Sai ce, "Dawo gefen nan, ba niki." Me ya faru oga? Ya ce, "Na ga kana bacci." Sai ya shiru, bai sake magana ba. To shi mai gidan nasa bai san shi ba ne, ya tuka motar Daily Trust a gabanmu, irin New Nigeria din na kai Yola. Ya tuka mota kala biyu, ya tuka motar banki ma, so zai iya gane baccin direba ne. Ya ce sam, ya ce ka huta abinka. Ya ce kuma suka fara tafiya, ba a kilomita 2 ba yana ta baccin kuma. Ka gani? To sai yana jin baccin kenan. To akwai illa a ciki ya. Domin ita barci nature ne Allah ya halitta ya sa maka. Baka saka cuci bacci ba, amma kana iya dakatar da bacci sati guda Allah baka yi bacci ba, kana sha'aninka kawai. Amma idan ya zo, wallahi ko kana toilet sai ka yi bacci, ko kana saduwa da matarka, Allah sai ka yi bacci. Allah kuwa, you can't cheat the nature, you can't. Ka gwada ka gani za ka iya, amma kana iya dakatarwa. To ka hana kanka barci da ƙwaya, sai ka tuntubi likita. Haka maganin sa barci shi ma akwai buƙatar ka tuntubi waɗanda suka san layin, don kar ka zo garin neman wani abu ka rasa wani abu, ko kuma garin neman gudun wani abu ka fada wani abu. Mu dai iyakaci namu mu faɗa ne. Limamin Lagos ya rubuta littafi da Turanci da Hausa kan barci, ya kawo hadisai da ayoyi da shawarwari. Na ƙarshe, in za ka kwanta bacci, ka yi addu'a, ka yi salati annabi, ka yi bismillah, ka kwanta, a fara kwantawa a right side naka, karanta Falaki da Nasi da sauran azkar. Ka tafi ka annabi sallama haka yake, ya kake yayan Hasan da Hussein. Kuma an so samu ne ka fara kwantawa alƙiblan ka, ka gyara gadon ka kalli gabar in zai yiwu. In ba zai yi ba, wannan duk kai da kai azkar. Sannan kuma ba ya duka kwanta tsirara zindir ba, a'a, ka ɗan sa ko pant ko towel, saboda kana tare da mala'iku, ba sa son su ganka tsirara. Shi yasa hatta wanka ma wasu malamai sun tattauna cewa ka samu wandon wanka ko tawul ka yi wanka da shi. Yan uwa musulmai, bacci ni'ima ne. Na ƙarshe, tun da da babu ƙwayan sa barci, mutane a dalilin barci an musu sata. Allah kuwa, an ɗauke musu abu, an ɓalle ƙofa, suna bacci. Wani ba don yana bacci ba da an yi doke-doke da shi. Allah, Domin akwai bayan Allah suna na wasu baka razana su don ka zo tsakar dare. Saboda haka yan uwa musulmai, lalle a guji yawaita barci. Na ƙarshe, Larabawa a tarihinsu ba sa son mutum uku. Wato na ɗaya mai yawan bacci, na biyu mai yawan surutu ca ba abu mai amfani ba. Suka ce da al'akul da mai yawan shirganto, sai ya loma 26 zai ji dama dama. Ƙwarai da gaske. Saboda ran da Allah ya jarabce ka da wani abu, sai ka samu biskitin ɗan ƙarami haka da fiye wata kai, ai za ka ji kawai cikin kamar gobara ne. Sai Annabi sallama ya ce ya ishe mu loma biyu ko uku mu tsaye da yunwa mu. Idan ya zama ba makawa, Annabi sallama ya ce ka kasa cikin ka kashe uku, kashe ɗaya ruwa, ɗaya tuwo, ɗaya numfashi. Amma dai darasin mu na yau maganan bacci ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji gan iyayenmu ya yafe masu. Kuma akwai bayan Allah da suna nan za ka tarar daga baccin suke wucewa lahira. Allah kuwa sai da safe, sai da safe, ina Allah ya ba da shi ba kam, sai dai a zuwa ɗauke shi, wani ma fasa kofin za a yi. Don haka ne in za ka kwanta, duk inda ka je ka ambaci kai waɗannan addu'o'in kuma ka roƙi Allah. Kuma kar ka yadda ka kwanta kana gaba da wani ɗan adam ko wani, in so samu ne ka yafe wa kowa. Me a cikin wannan duniya? Duk barin ta za mu yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai ma'aikata na wannan ma'aikata na Nigerian Custom, sun yi aikace-aikace a wasu wurare, mu ne musu addu'a. Sun yi kame-kame don su tsare ƙasa, Allah ta'ala ya tsare su, Allah kuma ya saka musu da alheri. Dama yi wa ƙasa aiki shine ka tare wa ƙasan damuwa, ka kuma ja mata alheri iya yadda za ka iya. Eh, ƙwarai da gaske, duk abin da za ka iya to na alheri ka kawo shi, na sharri kuma ka yi iya yadda za ka iya. Ko ka rasa ranka, ko ka rasa lafiyanka, ko ka rasa aikinka, mutuƙar dai don ka kare damuwa ne, to Allah zai shiga lamarinka. Kuma wannan duniyan ta Allah ne, to balle kuma lahira. Ya Allah, muna da damuwa a ƙasanmu, Allah ka fi mu sani. Waɗansu garuruwan mu Allah ana nan kullum sai an fasa gida, ko a ƙona, ko a kashe mutane, ko kuma a kwashe mutane. Allah ka kawo mana sauƙi. Sudan ana nan ana yaƙi, ya Allah, wata da watanni, Allah ka kwantar musu. ‘Yan uwanmu sun ji jiki, sun galabaita a Sudan, ya Allah ka agaza musu. Haka kuma Ukraine ana wuta, fire for fire, su ma Allah ka kwantar. Haka kuma Falasɗinawa, Yahudawan duniya, bakin su ɗaya ne, taruwa suka yi, taron dangi suka yi musu. Duk wannan maganar sulhu da ake yi duk abin nan ne kawai, birin birin ne kawai, in ji Bahaushe. Sulhun ɗin wani abu ne? Ai ba wani abu ne. To me za a ce ai sulhu wajen su 16 ana zama sulhu a tashi, kuma ana kona mutane, ana kashe mutane. Shi dan adam abin da baka sani ba, halittan Allah ne. Idan ka takura masa, Allah zai iya daura maka damuwa fiye da yadda ka masa, Allah kuwa. Sannan kuma shi musulmi duk abin da ya same shi yana da zai iya cin riba. Don haka mu yi masu addu'a, Allah ta'ala ya ba su kwanciyar hankali. Haka sauran garuruwa duka kamar Ethiopia, nan ma ana hayaniya sosai wajen Oromo Iromo ɗin nan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna sa controller sai ayyuwa cikin addu'a. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara alheri. Muna sa deputy controllers ga sunan, muna sa ku addu'a. Muna sa limamin ku a cikin addu'a. Liman, Allah ya sa kai kicibis da euro ko dala, saboda euro ya fi dala, liman, ƙwarai da gaske. Haka kuma deputy controllers suna sa ku addu'a da assistant controllers da su chief superintendents. Amma masu anini uku uku, sai na yi meeting da ku tukuna gobe. Kai, bari dan sa ku kafin mu meeting ne. Ku muna sa ku addu'a. Rank and file ne muku addu'a. Allah ya ciyar da ku gaba. Allah ta'ala ya riƙa muku. Haka su feto da wannan da wannan. Kuma kar ku rena shi Allah, abin da yake so ka buɗe abin da ya baka. Ya ƙwarai da gaske. Na samu wani a can wancan ma'aikatan shekaru da yawa, na ce min rank naka, ya ce malam sufeto ne fa kawai. Na ce ka cire wannan kawai ne. Sai ce to wallahi ba zai sake faɗa ba. Da kar ka sake faɗa. Ka san yanzu akwai masu neman ba samu ba.
Ya ce ƙwarai da gaske. Ni ce to, ni ma yanzu nan da ka gani ban ƙi yanzu a ɗauke ni in sai ayi controller zai tura ni, amma a yi min training a zaune don na da ciwon baya. Ka sa ana mutum training a zaune, ka gaba kawai a baka uniform da ID card a ce carry go. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salam.